Al'ummar jihar Kaduna sun ci gaba da harkokinsu na yau da kullum a Alhamis ɗin nan tun bayan da gwamnatin jihar Kaduna ta sassauta dokar hana fita da ta sanya a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Wannan dai yana zuwa ne bayan da zanga-zangar lumana da matasa suka gudanar a ƙasa baki ɗaya ta koma lalata kaya da sace-sacen kayan gwamnati da na al'umma. Bayan sassauta dokar, wasu al'ummar jihar Kaduna da labaran YCMC Media Kaduna ta zanta da su sun bayyana jin daɗinsu saboda zai ba su damar fita domin neman abin da za su ci.
Ɗage wannan dokan kan yana da mahimmanci sosai saboda zai taimakawa mutane za su ci gaba da harkokinsu, masu kasuwanci da sauransu za su ci gaba, 'yan makaranta za su ci gaba, masu aiki za su tafi. Kuma irin maganan yunwa, gaskiya mutane suna jin yunwa sosai haka, amma ɗage wannan abun zai ɗaya ƙoƙari kuma zai nuna wa mutane cewa zaman lafiya ta dawo. Addu'ar mu kenan kuma haka ci gaban zaman
Ba daɗi yanzu tunda yunwa muna cikinta, bare dai mu nakasassu. Kai kaga yanda nake nakasassa ce. Yanzu 'ya'yana na can guda biyar ƙanana, kowane ƙanana ƙanana. Abin da zan ci tun da na fito kaga abin da na samu. Kuma wallahi kullum sai kusan 12, ƙarfe 1 na rana, ƙarfe 2 muke karyawa. To ban hito ba, mai ba mu ba su fito suka samu ba. Ya za a iya kai gurgu ka samu? Ko? Sai dai kawai Allah dai ya mana jagora komai. Allah kuma ya shirya. Allah kuma mu kanmu ma ba mu wa kanmu adalci.
Eh to, gaskiya sassauta dokan ya dace saboda yadda halin da mutane suke ciki na kunci da damuwa. Idan aka sassauta wannan doka ya zama alheri insha Allahu. Mutane za su samu sauƙi kuma in Allah ya so za a ɗan samu walwala. Kuma muna kira ga gwamnati da ƙoƙarta dai a taimakawa ainihin talakawa, ana cikin damuwa gaskiya.
Yayin da wasu mutane suka roƙi gwamnati da ta yi wa Allah ta sassauta wa al'umma irin wannan halin ƙunci da ƙasar nan ke fuskanta.
Mun ji daɗin sassauta wannan doka da aka yi, domin ko ba komai yawanci mun waye gari ba mu da komai a jihunmu. Kuma gashi mun fito muna sa rai daga nan kafin doka ta sake mai da mu gida mu samu ɗan abin da za mu kai ma iyali. Kuma Allah ya kiyaye gaba, Allah kuma ya tsare, Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasa.
Muna gode mu gwamnan shugaba gwamnan Kaduna, Allah ya ba su ikon yin mana adalci a bisa wannan al'amari da ya faru. Allah ya sauƙaƙa mu talakawa zukatansu domin sassauci da yin wannan zanga-zanga. Allah ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ba su ikon yin mana adalci shugabanninmu.
Mun gode ma Allah da ya kawo mu wannan rana da muka ɗan samu 'yanci za mu ce. Yawwa. Fatanmu Allah kiyaye na gaba ya tsare mu.
Eh, gaskiya alhamdulillah, gaskiya na gode ma Allah, don ni ma kaina ban san ma an sassauta dokan ba. A waya aka kira ni a wajen aiki aka ce an sassauta doka ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 ko. Alhamdulillah, gaskiya na ji daɗi sosai, kuma Allah ya kiyaye na gaba akan abin da ya faru.
Haka kuma a ƙarshe sun buƙaci matasa masu zanga-zanga su kwantar da hankulansu tare da kaucewa karya doka don kaucewa shiga wata dokar kullen a wannan lokaci da ake fama da tsadar rayuwa. Ƙarshen rahoton kenan, Fatima Aliyu, labaran YCMC Media Kaduna.